Ina fata ya kamata dai zama mutum hankali ya zama ya koyar da shi me ya kamata a yi. Ba kowane abu ne sai a ce in ka zo kaga ana yi ka ce, "Oho, ashe ana gayyatan Kirista ne. Aha, to ina Kiristoci?" A'a, da muka je taro a zalimin hakimi ne fa, eh, hakimi gashi kuma ha ina hakimai? Ko haka ne abin? Kana ganin ana cewa ina hakimai ne, ko wani hakimi yanzu yawa wayansu ne ka gani su kuma zaka har ma suka kuma zaka cewa suna da fahimta ne, yawa suna da fahimtar abin da suna da ra'ayin abin da ake yi ne. Yawa don akwai kwanakin baya wani su da suka zo mana ta'aziyya, sai wani yake ba da bayani ce, to shi mala ai haƙuri dai, wai yanzu dai shi wai shi galadima ne na to gashi kuma dai saka ja su bashi kuma ya dai rasa, amma dai karɓa ne. Sai na ma karɓi ma kuma na shi da magana, na ce to barin mai sheka comfortable dangane da galadimanci, kai ta galadiman ka, domin yanzu ma akwai yan garuruwa waɗanda suke ma barazo ne ma sarakunan garuruwa. Akwai ƙananan garuruwa, ƙauyuka, sai ga dagacin ƙauye, sai ga dagacin ya rasu, ɗansa brother ne, sai mutanen garin su shi suke so. Wayan ya fara kamar shi ce to shi ba mutanen garin shi ba yana son sarauta ba ne, amma mutanen garin su mu ce kai ta tai. Kuma sai yanzu akwai barazo da yawa sarakunan ƙauye. To saboda haka ba wani damuwa, ne ce kai ta galadiman ka. Wai shi ga wai abin ya dame shi ne, yanzu waje aka ce za a bashi galadima ya rasa yadda zai yi. To gashi dai an bashi dai, amma yana jin nauyi yadda ya zo ce to kada kai ta galadimancin ka, ba dai kana da kaza abin da kake yi ba. To ai shikenan ai. Saboda haka ina fata mutum ya zama yana da fahimta. Wanda muka musanta masa, akwai wasu ne haka muka je wani maulidi, wai sun gayyato DPO har da ba shi kyauta. To sai muka ce to wai me manufan wannan? Kun ba shi kyauta ne saboda yana taimaka ma addinin Musulunci ko yana mene? Su har suka ji wato ya wannan kuskuren ba za a sake maimaitawa ba. Wato su sun gayyaci ɗan sanda ne a matsayin ɗan sanda, ko ba lura ba? Amma ya kamata a ce an gayyaci ɗan sanda a matsayin ɗan sanda? Don ɗan sanda mai gadi ne, yana gadin menene? Nizami. Nizamin menene shi? Yawwa. Amma tana yiwa wani yana cikin aikin amma ya fahimci wani abu, yana da wani ra'ayi na ƙashin kansa na fahimtansa wannan ko, amma ba institution ɗin aka gayyata ba, ba institution ɗin muke gayyata ba. Haka kuma wanda ake gani ba ainihin a Kiristanci ake gayyata ba, waɗansu Kiristoci ne ake gayyata, ba kuma sarakunan gargajiya ake gayyata ba, wasu mutane ne ɗaiɗaiku ake gayyata. Saboda haka in mutum ko ma'aikacin gwamnati ne ko ba gargajiya ne ko mai wani addini daban yake, in dai ainihin yana da fahimtar da yana da ra'ayin da a yi tafi tare da shi, za a yi tafiya da shi. Na fata an gane. Yawa, amma wanda suke ganin kamar institution ne din ne ake haɗuwa da shi, sai mu ce musu lalle ba institution ba, gargajiyanci da ɗan sandanci da Kiristanci ba su ne aka gayyato aka shigo da su ba, don wa'annan ideas ne da suka saba da idea ɗinmu. An fahimta ai.